Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana. Babi na 23. Safiya ta farko a gidan miji wacce ke cike da sauyin rayuwa a gare ta. Ta tashi ne ta ji ta cikin wata irin natsuwa da bata taɓa ji ba a kafatanin rayuwarta. Ta ɗaga kai tana kallon ɗakin barcin nata. Fentin ɗakin fari tas, ga furnitures baƙaƙe da ratsin silba. Bata ƙara tsinkewa ba sai da ta shiga banɗaki domin ɗauro alwala da wanka, inda ta ga baƙonta ya iso period. Don haka wankan ta yi cikin lokokin saman da aka yi a banɗakin. Ta samu pad da panties ta gyara kanta bayan ta yi wanka. Ba ta da yawan ado, Pakistan ruwan toka kawai ta zura. Ta fesa spray ko lotion ba ta shafa ba, kasancewar zafi ake yi. Ɗakunan barci uku ne a falon, na Inna Juma yana falon ƙasa. Shigar duk da ta shiga kalar kayan ɗakin daban ne, musamman Baba Dakta ya taho da decorators ɗin da suka gina gidan daga wata ƙasa, su ne kuma suka shirya gidan. Ta shiga nan ta fita can har ta jefa kanta ɗakin da Gwaggo Juma take. Tana kan darduma tana lazumi da carbinta mai 'ya'ya dubu cunkus a gabanta. Ba ta katse ta ba bayan sallamar da ta yi. Juma ta ɗaga kai alamar amsawa, sai ta faɗa gadon Juman kawai bata san sanda barcin gajiya ya sake yin awon gaba da ita ba. Tun da aka fara al'amarin nan bata samu isasshen barci irin wanda ta samu a yau ba. Da Juma ta gama lazuminta, kicin ta faɗa tana yi musu abin da za su karya da shi. Duk na'urori ne fal da yawa bata san amfaninsu ba, amma ta san yadda ake amfani da gas cooker. Nan ta buɗe store, babu abin da ba a zuba ba a fannin kayan abinci. Haka firij babu nau'in nama ko kifin da babu danƙare cikin ƙanƙara a firiza. Ta ɗebi dankali ta soya musu da ƙwai, ta dafa musu shayi a filas. Kayan shayin ma duk ga su nan a cikin irin kwandon nan mai tayoyi. Ta haɗo komai ta dawo ɗakin nata. Har zuwa lokacin Rahane na barci, sai ta ci gaba da 'yan kintse-kintsen tsummokaranta cikin kwabar jikin bango. Ba ita ta tashi ba sai ƙarfe 10:30. Ta koma ɗakinta ta yi brush ta dawo suka fara karyawa. Haka suka ci gaba da zamansu cikin kwanciyar hankali. Alal haƙiƙa Rahane ba ta iya komai da ya shafi girki ba, domin Mami ba ta sa su girki, ita take yi in tana gida ko Kuku. Haka Iya Balki, Allah ya ji ƙan rai, ba ta ba ta tuƙin tuwo sai kwashewa da rabawa. Don haka Juma ta fuskanci hakan, sai ta dage wajen koya mata girki, mafi yawa na gargajiya don ita ma ba ta iya na zamani ba. Ta koya mata kunun tsamiya na kanwa da na gyaɗa da na farar shinkafa. Ta koya mata tuwo na alkama, na semo da na shinkafa. Ta koya mata sinasir da miyar ganye, waina da taushe, fankasu, dambun shinkafa, alala, gashin kaza cikin oven da soya ta, dambun nama da sauransu. Yau ga shi har sun kwashi wajen watanni 3. Dadi kan zo wani lokacin in ya taso aiki su gaisa, ya ji ko suna da damuwa ta kuɗi ko ta cefane. Kuma ƙa'ida ne muddin ya zo sai ya ba ta kuɗi ko tana buƙata ko ba ta buƙata. Bai taɓa yi mata zancen angon ba, ita ma ba ta tambaya. Sai dai ta fuskanci Dadi cikin damuwa yake, yana dai yin ƙoƙari ne na ɓoyewa, amma har ya rame shi bai san ya rame ɗin ba. Kamar dai yau da ya zo ya kawo mata kwamfuta sabbi gal har guda biyu, laptop da iPad. Da komi nasu, tana ta godiya duk da dai bai ba ta waya ba. Tata a can gidan Mami ta baro ta, bata ɗauko ba tun ranar da Mamin ta kore ta. Bata damu ba, farin cikin waɗannan kwamfutas ya sa ta manta da komai. Haka ya tafi babu kuzari a jikin shi. Damuwar Dr. Mansur kuwa shine Ibrahim na neman ba shi kunya. Tun maganar farko da suka yi inda ya ce mishi ya zaɓa masa matar aure, ba tare da ya gaya mishi ko wace ce ba, ya ce dai wadda hankalinsa ya kwanta da ita. Ya tattaro ya dawo gida Najeriya haka, ya bar aikin da yake yi a can, ƙasarmu ta fi su buƙatarsa. Jami'ar ta riƙe shi yana part-time lecturing, haka yana aiki a babban asibitin koyarwa na can ƙasar. Abin da Ibrahim ya ce wa Dadi shi ne, ko wace ce ya zaɓa mishi ɗin ya karɓa in dai ba auren zumunci ba ne. Zai duba buƙatar mahaifin nasa ta dawowa gida cikin satin ko da bai dawo gaba ɗaya ba. Tun daga wannan maganar da suka yi bai ƙara samun wayar Ibrahim ba. Idan ya kira ba ta shiga, babu shi a social network. Don shi dama ba ya sanya kansa cikin wannan abubuwan na asarar lokaci. Dadi ya buga ya buga ya kasa samun Ibrahim. Wata da watanni ga yarinya ya ajiye babu future plan na ci gabanta. Mami da ta gaji da ajiyar amaryar Khalifa, sai ta tasa ta a gaban mota ta bi shi da ita Abuja. An yi sa'a ya dawo daga ƙasar wajen inda ya yi sa'ar samun kakan shi mahaifin Mukhlis da 'yan uwan shi.
An tafka shari'a a kotun Musulunci ta can ƙasar tsakanin Khalifa da dangin mahaifinsa, inda ya yi ƙararsu a kan sun sheganta shi. Ba dukiyar da suka lamushe ba ce a gabansu, a'a tabbatuwar identity ɗinsa. Maɗaura auren Mukhlis da Asma'u a Jos duk sun bayyana a babbar kotun ƙasar, inda Sarkin Jos ya ba da shaidar komai. Hotunan da aka yi da Mukhlis ranar ɗaurin aurensa da Asma'u, har bidiyo kaset da aka yi a lokacin da Mukhlis an kunna a kotun kowa ya gani. Likitoci sun ɗebi jini sun tabbatar, shi ma Abu Arab kakan Khalifa ya ba da diary na marigayin wanda ke rubuce da bayanin aurensa da Asma'u, da niyyar shi ta kawo ta ƙasar cikin shekarar. Ga hotunan su nan kala-kala shi da Asma'u da zungureren cikinta. Dole dangin suka yi saranda suka karɓi Khalifan, amma sun nemi da ya yafe musu dukiya kam babu, sama ko ƙasa sun lamushe ta. To dama haka cin dukiyar maraya yake kamar cin wutar auduga. Allah ka ƙara mana imani da arziki na halali, amin. Khalifa ya yafe musu ya kuma tabbatar musu shi ba dalilin neman shi da su kenan ba. Abu Arab ya hana shi tahowa sam-sam, sai da ma'aikatar Foreign Affairs ta tsoma baki sannan kakan ya yarda ya koma bakin aikinsa, sai dai kuma tare da santaleliyar Balarabiyar amarya Mumtaz, 'yar ƙanin mahaifinsa. Khalifa ya so ya turje suka ce bai isa ba. Ya gaya musu maman shi ta yi mishi wani auren ko tarewa ba a yi ba. Suka ce ai al'adar shi ta yarda ya zauna da mata huɗu ma ba biyu ba. Duk bayanin da ya ƙoƙarin yi musu mai nuni da cewa zai shiga matsala da mahaifiyar shi, kakansa ya ƙi yi masa uzuri. A ƙarshe ma kuka ya sa masa ya ce a yanzu shi yake gani kamar Mukhlis. Zaman shi tare da 'yar uwar shi Mumtaz shi ne kawai alfarmar da yake so ya yi mishi kafin Allah ya ɗau ransa. Ya tsufa sosai amma hakan bai hana shi haɗa kan iyalinsa ba, ta hanyar ƙulla auratayya a tsakanin matasan jikokinsa. Don haka Khalifa ya yi tuɓus ya ƙara neman alfarmar Mumtaz ɗin ta zauna a nan ƙasar ya je ya yi wa mahaifiyar shi bayani tukunna ya dawo ya tafi da ita, zai ɗauki nauyinta. Nan ma tsoho ya ƙi yarda ya ce ƙafar shi ƙafarta in ya so uwar tasa ta yi gunduwa-gunduwa da ita ta sa a miya. Rigimar wannan tsoho da yawa take, in ji Khalifa. Sai ya sako sulluɓeɓiyar matar shi a gaba suka sauka a gidan shi na Abuja. Rayuwar Khalifa da Mumtaz ta watanni 2 kacal sai ta zamo abar alfahari a zuciyar kowannensu. Mumtaz ta ci sunanta Mumtaz, wato Excellent, ƙaunar jini mai ƙarfi ta haifar da tasirin da ya fi soyayya ƙarfi. Yarinya ɗanya sharaf mai tarin baiwarwaki da falaloli da yawa daga indallahi. Sai ga Khalifa ya sa Mumtaz ɗinsa a barin damansa sun cilla birnin Manzo yin umara. Daga nan suka wuce Sweden suka kwashi sati 2 suna honeymoon. Sai ga baƙin cikin da ke zuciyar Khalifa yana yayewa. Haske ya cika shi, farin ciki ya maye gurbin baƙin ciki. Sai dai kullum yakan tuna Raiha, kowane hali take ciki. Addu'a yake mata ba dare ba rana, Allah ya zama gatanta kamar yadda ya mishi gata, ba don ba shi da shi ba, sai don ya dubi zuciyarsa mai kyau ne a kan kowa, mai son faranta wa uwa mahaifiya don gamawa da duniya lafiya. Haka yake kyautata zato a kan ita ma Raihana. Kwanansu 2 kenan da dawowa daga Sweden Mami ta iso da amarya Radiya a gaban motarta. Mai gadi bai hana Mami shiga ba don ya san ta. Ma'auratan na falo Khalifa na karanta wa Mumtaz wani nobel na Aziza Idris Gombe. Kasancewarta mai son labaru, haka yake ɓata lokaci ya yi ta karanta mata in ya dawo ofis. Da yake tana jin Turanci sosai don a jami'ar can take karatu, aka tsige ta aka yi mata auren. Tana kusa da shi, tana fifita masa shayin da ya ji suga da na'ana'a. Daga shi sai singilet da wando shot nika. Mami ta yi sallama a falon, hannun Radiya cikin nata. Sai ta tsaya kawai kamar an dasa ta ana kallon kallo tsakaninta da Mumtaz. Ba fuskar kowa take gani a fuskar Mumtaz ba face fuskar Mukhlis mijinta na fari, Balaraben nan, Mukhlis Abu Arab. Don haka ta tsaya stand still ta kasa gaba ta kasa baya. Amma bakinta ya mutu ta kasa yin ihun da da farko ta so ta yi, na ganin Khalifa da macen da ba tashi ba. Duk da haka ba komai ba ne kuma ba abin mamaki ba ne a wurin matasan yanzu, musamman waɗanda ke jiƙe cikin naira suke kuma jan ragamar rayuwarsu irin su Khalifa. Sai dai tana da yaƙinin nata ɗan ba zai taɓa yin hakan ba, tunda ita dai ba ta taɓa yin zina ba a rayuwarta ko kafin ta musulunta. Shekaru 35 a baya suka shiga dawowa suna giftawa a idanuwanta tamkar majigi. Mukhlis Abu Turab shi ya musuluntar da ita a Jos, ba da sanin yayanta Yohan ba, wanda yake riƙe da ita a lokacin bayan mutuwar iyayensu. Mukhlis abokin cinikin Yohan ne, yana kawo kaya daga Egypt, su Yohan na saye su zuba a shagunansu a babbar kasuwar Jos. Galibi gayen yara ne, a lokacin duniya na kwance.
Kasuwanci yana da albarka. Sai Allah ya haɗa Yohan da Mukhlis duk da bambancin addini, sakamakon son da yake yi wa tilon ƙanwarshi. Shi Yohan bai taɓa haihuwa ba da matarshi Marye, shi ya sa yake son ƙanwarshi Anita kamar shi ya haife ta. Ga ta da hazaƙa a makaranta, ita ma Marye tana son Anita, saboda yarinya ce kyakkyawa mai shiga rai. Har yau Yohan bai musulunta ba, sai dai ya bar Anita Asma'u ta yi addinin da ta zaɓa, shi kam ban da shi. Kuma fa Hausawa ne, Hausa rangadadau a bakinsu kamar jakan Kano, amma ba su yarda da addini ba. Ta wannan kasuwancin Mukhlis da Yohan suka yi kuɗi na ban mamaki. Mukhlis ya sayi gida a Jos kawai don Yohan ya yarda ya aura masa Anita. Suka ci gaba da kasuwancinsu. Anita na girma Mukhlis ya sayi kadarori da yawa a Jos don a nan yake son kafa tubalin iyalinsa. A lokacin ƙasar Egypt na fama da matsin durƙushewar tattalin arziki kamar Sudan. Larabawan Egypt da yawa sun warwatsu a duniya don neman halalinsu. Garin a can matsin ya fi yawa. A Larabce ana kiran Hurghada da El Ghardaqa. Da yawa sun shigo cikin Cairo suna leburanci, masu ilimi sun tsallaka ƙasashe irin Saudiyya, Dubai, Bahrain, Kuwait, Taiwan da sauransu. Duk ɗimbin iliminsa a kan jogirafi ya fi ganewa kasuwanci, kuma Allah ya sanya mishi albarka a ciki. Har ya soma tsallakawa ƙasashen da suka ci gaba yana kawo kayan daga can, musamman Saudiyya. Akwai wani shago a Madina wai shi Majma'al Qimma da ya shahara wajen kayan yara. Mukhlis na ɗaya daga cikin manyan dilolinsu. Sanda Anita ta shiga aji shida na sakandare shekarunta 15, sai tsawon ƙafa kawai. A lokacin ne ya nemi Yohan da buƙatarsa na neman iri a wajensa. A lokacin shi Yohan yana shirye-shiryen komawa ƙasar shi da Marye, inda harkokinsa suka fi yawa. Shi abin ma dariya ya ba shi. Wai Mukhlis ya yi wa Anita tsufa duk da bai taɓa aure ba. Sai dai shi kansa ya san bai isa ya hana Mukhlis Anita ba, ba don su ba su da addini ba, sai don shaƙuwar da ke tsakaninsu ta tsayin shekaru masu yawa. Tun Anita na 'yar shekara 5 Mukhlis yake kula da ita da ɗaukar nauyin rayuwarta, da ɗora ta a kan hanyar tarbiyya kamar ɗiyar musulmi. Ya ɗora Asma'u a kan turbar yin shigar da ba ta fidda tsiraici. Sun sha yin sallah shi da ita a ɓoye. Haka ya taka rawa wajen ƙara mata ƙarfin gwiwa a kan ilimin zamani. Har abada Asma'u ba za ta manta da Mukhlis ba. Har abada hoton wannan ranar ba zai taɓa gushewa daga zuciyarta ba. Wato ranar da Mukhlis ya danƙa sadakinta a hannun yayanta Yohan. 'Yan uwa da abokan arziki suka shaida. Bai kuma taɓa ta a ranar ba sai da ya laƙana mata La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi a bisa ra'ayi da yardarta. Don zuwa lokacin Anita ta yarda su dabbobi ne kawai sakamakon cakuɗo da musulmi a makarantu da take yi, da kuma tarayyarta da Mukhlis. Tana ganin yadda yake tafiyar da ibadar addinin shi yana burge ta. Su haka nan suke kara zube, kamar katakwaye da duwatsu babu direction. Mukhlis shi ya sanya mata suna Asma'u, sunan mahaifiyarsa bayan yin shahadarta. Wata da watanni Mukhlis na koyar da Asma'u hukunce-hukuncen addinin gaskiya. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.